Na Yahaya, an haife ni a Adamawa. Gaskiya na yi karatu iya primary school na tsaya karatu, to kuma Allah sa sai na shiga makarantar allo da na yi sauka. Shikenan, ana zaune dai yau da gobe, zaman anguwa sai ya haɗa mu da ita Hajiya Zainab. To yau da gobe ina ɗan zuwa haka, muka dai saba da ita. To sai ta gayyace ni ga aikin bread. To shi na zo a hankali a hankali, yau da gobe tunda ana yi ina gani, a hankali dai na zo na ƙware. Gaskiya Hajiya ba ta da wani matsala da wanda za a ce gashi za a muzanta ta tsakani da Allah. Duk abin za ku zauna da ita, ita abin da take buƙata ka tsaya ka yi aikin ka tsakaninka da Allah. To in dai ka tsaya tsakaninka da Allah, to ba ta da wani matsala da ita. Tare da Allah, ita ba ta da wani mummunan halaye fi sabilillah. Duk zaman da dai muka yi da ita, ni ban taɓa gani ta yi ba ko ta mun ko ta wani game da halayen ta kenan. To shawara da zan yi ga matasa, a yi ƙoƙari a tashi a dage a nemi abun yi. To da amma duk da haka a yanzu matasan suna ƙoƙari gaskiya wajen neman aiki. Zaki ga wasu sun gama secondary school suna zuwa su ce da Allah a dan ba su kafin na a koma hutar sauransu. To hakikanin gaskiya muna zuwa muna dan yi kafin a koma makaranta. To kin ga duk da haka ina ganin matasa kamar suna dan kokartawa akan baya. Baya kin ga da kwata-kwata ba sa ma zuwa nemi aiki, suna jira a ce iyaye za su mutu. To alhamdulillah yanzu suna taɓukawa, amma duk da haka ina kiran su da su dage.
Na farko dai sai dai mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan lokaci kuma har muka kawo wannan matsayi a wannan kamfani. Farko dai ne sales manager, suna na Inuwa Abubakar Sarkin Jiha Gaya. Farko ne sales manager, duk biredin da zai fita ya shigo da kuɗin da zai shigo da kuɗin da zai fita, kusan ni nake dealing da su. Kuma kin mun tambayoyi kusan guda huɗu a jere. To wannan shine farkon address ɗina. Abu na biyu game da yadda muke da Hajiya, kamar yadda abokin aikina ya faɗa, gaskiya ita Hajiya tana so ka riƙe abu amana tsakaninka da Allah. In dai komai za ka yi mata gaskiya, to ba za a ji ka da kai da ita ba. Amma in dai akwai ɗan wani tsari wanda zai a kawo wani matsala, to gaskiya za a ji kanku da ita. Na biyu kenan. Na uku kuma game da harkar matasa. To gaskiya kamar yadda dai duk abokina da ya faɗa ma abokin aikina, gaskiya matasa kasi depending da cewa dole sai da gwamnati za su laru da aikin gwamnati. Gaskiya saboda yanzu komai ya cushe, dole kamata yayi ka tashi ka nemi na kanka. Kullum kar ka keɓe kana tunanin wani zai baka ko ya abun nan. Da a koya maka ko ka nemi ko a nema maka yadda da aka, menene kalmar Hausa na take cewa, da a kamo kifi a baka, gwara an koya maka yadda ake su ɗin shine mafita gaskiya. Kuma alhamdulillahi kusan muna da ma'aikata kamar yadda Hajiya ta faɗa, kusan da can gidan da nan gidan muna da ma'aikata sama da in aka haɗa su za su fi 100. Da kullum ana dealing da su. Kin ga wannan ma an rage masu zaman banza da duk dai marasa aikin yi. Mata alhamdulillahi game da ɓangaren sana'a, sana'a dai gaskiya ka a raina ta, ko yaya take a riƙe ta da zaman banzan nan. Ko kina gidan mijin, kamar da Hajiya ta yi magana, kamata yayi ko yaya ne ka samu kai sana'a, kar kai depending da magana ko za ka yi la'akari da mijinka kai depending da shi. A to dole yau kuma kin san yau da kullum sai Allah. Dole ba ni ba ni ba ni, dole wani lokacin zai iya ƙosawa. Saboda haka shawara ko yaya ne a yi sana'a ba tare da an rena ta ba.
Sunana Kabiru Hassan Abdullahi.
An haife ni a cikin garin Kano. Na yi digiri na na farko a Jami'ar Bayero University, Mass Communication. Daga baya na ƙara koma na yi digiri na biyu a Development Studies a Faculty of History, a Faculty of Art and Islamic Studies, Department of History. Tunda na taso dama a cikin masu biredi aka haife ni. Babana mai biredi ne, kowa ma na mai biredi ne. Kuma babu abin da na iya ni a rayuwata dai sana'a in ba biredi ba. To, na san daga baya na yi attending courses da dama akan bakery consultant da kuma bakery technical support. Wannan abin shine ya sa muka samu alaka mai kyau tsakanina da Hajiya. Duk wani consultancy da technical support nake zuwa nake providing ɗinsu da shi. Gaskiya dai babu abin da zan faɗa. Na farko, abin da yake tambaye ni a game da Hajiya, a iya zamana da ita, iya mu'amala ta da ita, na yi noticing wani abu guda ɗaya tare da ita. Mutum ce wadda take so ka yi mata gaskiya. Sannan abu na biyu, idan kai mata abu instantly za ta nuna ma ɓacin ranta. Idan komai ya wuce kuma gobe za ku ci gaba da mu'amala ku a tsaye, ba ku taɓa samun misunderstanding da ita ba. Sannan maganar shawara ga matasa, gaskiya lokaci ya zo yanzu muna wani gaba na ci gaba a rayuwa. Mutum ba zai zama ya zauna ya kashe zuciyarsa ya dogara da sai gwamnati ta ba shi aiki ba. Lokaci ne da ya kamata mutum ya tsaya kai da fata ya nemo wa kanshi abin yi, ya zama shi zai ba wasu aiki, ba ma wai shi ya je ya nemi aiki ba. Domin sana'a biredi sana'a ce wadda ina jin ko gwamnatin tarayya ba ta fi mu ba da aiki ba. Duk kankanta gidan biredi in ka je yanzu kamar nan, za ka tarar da sama da mutum 100 da wani abu suna aiki. So na san ba wata ma'aikatar gwamnati yar karama kamar wannan da za ka tarar da ma'aikaci guda 100 da wani abu a ciki. Sai ina ba wa mata shawara kuma, wannan dai ya zama misali a gare su. Lokaci ya yi da ya kamata mata su fito su zama kallabi tsakanin rawuna, domin su ma su nuna karansu ya kai tsaiko. Ita sana'a, kowace irin sana'a dai mace za ta iya yi, in dai wannan sana'a ba ta saba da al'ada ko kuma addininmu na Musulunci ba. So ina mai ba da shawara ga dukkanin matasa maza da mata da lokaci ya yi da mutane ya kamata su dage, su zage dantse, kowa ya tsaya akan kafar shi domin ya zama mai bawa kanshi da kanshi aiki, ba mai neman aiki a wajen wani.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabiru Suleiman, wanda aka fi sani da Kabiru Tsafe. Sannan an haife ni a 1987. Sannan na fara sana'ar bread tun ban kai ɗan shekara 10 ba. Yanzu muka fara a Ɗorayi, muna tare da Hajiya. Daga nan muka samu space har Allah ya kawo mu matsayin da muka buɗe wannan. Farko mun fara da buhu ɗaya da rabi, biyu, uku, har Allah ya kai muka kai 10, muka kai 15. Daga ƙarshe muka je wani level dai da ya kai mizanin gidan ba zai iya abin nan ba, aka samu aka buɗe wani sabon kamfani. Sannan ni ina matsayin auditing ne a wannan kamfani. Ina zuwa can, ina zuwa nan. Duk inda dai aiki ya kama zan iya zuwa na yi na tafi. Ba na wuce awa 1, awa 2 dai ko ina in naje. Wani lokacin kuma ina yini, wani in kwana, ya danganta, it depends da abin da ya samu a kamfani rana. Sannan alaƙa ta da Hajiya na fara ta ne tun ina ɗan mitsitsi. Na zama dai kamar ɗa a gunta dai har na taso har na kai wannan munzali. Sannan Hajiya mutum ce mai son, in kana son ka zauna da ita lafiya to kai mata gaskiya. In kai mata rashin gaskiya a lokacin za ta nuna ma ɓacin ranta, abin da kai ba daidai ba ne. Gobe in ka dawo kamar ma baku wancan abin ba, sai dai idan ka sake wani sannan za ta nuna ma abin da kai ba daidai kai ba. Sannan ina ba mata shawara, musamman namu na Hausawa. Suna idan misali suna yin aure kawai za su ɗauki nauyi kawai ya koma hannun miji, ba ruwansu da sana'a, su sai dai a ba su su kwanta su tashi, ba ruwansu da ba ni ma dan samu sana'a ko ta gida ce dan yi, ko kuma wanda zan dan ba yaro ya yi mun, ba a ɗora yaro talla ba, na yi kaza na ba nan mai kantin ya siyan mun, na yi kaza na ba wannan ya siyan mun, dan atamfa ce an fito da anko dan bayar ki, duk wannan zai dan kawo wani dan income da zai dan rage wa mai gida wani nauyi da zai yi abu nan.
To a matsayina na scale mai yanka kenan, to alhamdulillahi an samu nasarori da dama da kuma ƙalubalen da a rayuwa dole sai ka yi haƙuri kan ka cimma wa'insu burin. To alhamdulillahi muna nan muna aiki sosai, kuma muna nan tare da jama'a lafiya. Akwai nasarori kuma da dama. Aikin nan yana rufa mana asiri Har muna taimakawa iyayenmu. Dan na yi primary na yi secondary, har na zo na yi Federal Polytechnic. To alhamdulillahi, ni a yanzu har na fi so na zauna a wannan aikin da nake akan a ɗauke ni wani aiki. Don a aikin nan, alhamdulillahi, aikin nan yana rufa mana asiri sosai. Muna taimakawa kanmu, muna taimakawa iyayenmu da kuma abokanan arzika da dama. Eh, shawara da zan ba wa matasa iri na kenan. A gaskiya zaman banza a daina shi. Aiki komin ya yake, duk ƙanƙantarsa, mutum ya cire girman kai, ya nemi na kansa, don wataran zai zama shi ne wane. Don a rayuwa dole sai kai haƙuri. Daman za ka fuskanci abubuwa da dama a rayuwa, amma in kai haƙuri, abin da kake gani a nesa wataran zai zo hannunka, har ka yi amfani da shi, ka sarrafa, jama'a su ji daɗi.
Barkanmu da dawowa. Haƙuri da jajircewa suke kai mutum ga nasara a rayuwa. Da fatan mun amfana da abubuwan da muka saurara daga tauraruwanmu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku. Kada ku manta, za ku iya tuntuɓar mu akan shafinmu na Facebook da kuke kalla a yanzu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa. A huta lafiya.